وريحانا بقولك كوني، يا من أمرت الحوت يلفظ يونسا وسترته بشجرة اليقطين. يا رب إنا مثله في كربة فارحم عبادا كلهم ذنوني. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan Allah, huɗubanmu tana bayani akan wani hadisi da aka ruwaito shi daga manyan sahabbai guda uku. Dukkan sahabban nan su akan kansu sahabbai ne, kuma iyayensu ma sahabbai ne. Abdullahi bin Amr bin al-As, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas. Waɗannan ana kiransu sahabbai ‘ya'yan sahabbai. Domin Abdullahi ɗan Abbas, babansa shine Abbas ɗan Abdulmuttalibi, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abbas sahabi ne, ɗansa Abdullahi ɗan Abbas shi ma sahabi ne. Na biyu, Abdullahi bin Amr bin al-As, babansa Amr bin al-As sahabi ne, shi ma ɗansa Abdullahi bin Amr bin al-As shi ma sahabi ne. Sannan Abdullahi ɗan Umar, Umar radiyallahu anhu Abu Hafs sahabi ne, ɗansa Abdullahi bin Umar sahabi ne. Waɗannan sahabbai guda uku su suka rawaito wannan hadisi daga manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda yake cewa arba'un iza kunna fika fala alaika ma fataka min ad-dunya. Idan Allah ya sa kana da wasu ɗabi'u guda huɗu, kana da wasu halaye guda huɗu, kana da wasu siffofi guda huɗu, Allah ya maka arziki da su, to duk abin da ka rasa a duniya ba ka yi asara ba. Duk abin da ka rasa a duniya ba ka yi asara ba. Duk abin da baka samu a duniya ba, to bai kai a baka waɗannan siffofin guda huɗu ba. Kuma duk abin da ka samu in baka da siffofin nan guda huɗu, to aikin banza ne. Waɗannan siffofi da waɗannan halaye da waɗannan ɗabi'u guda huɗu, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a cikin babin cikar mutum da kamalarsa da darajarsa da mutuncinsa, to a musulunci da shi ake auna su. Ko ba a musulunci ba, a rayuwarka ta aiki ko ta ofis ko ta gida ko ta makaranta ko ta ina, za ka ga ana yabanka ko ana kushe ka gwargwadon samunka waɗannan siffofi a yabe ka, gwargwadon rashinka waɗannan siffofi ka ji ana kushe ka. Siffa ta farko ya ce arba'un iza kunna fika fala alaika ma fataka min ad-dunya, sidqul hadith. Idan Allah azurta ka ka zamo mai gaskiyar magana, mai gaskiya, rayuwarka gaskiya ce, komai da gaske kake, maganarka gaskiya ce, aikinka gaskiya ne, motsinka gaskiya ne, kowa ya maka shaida da gaskiya, kai mai gaskiya ne. Wannan sifa ko a gida ne matanka suka ce mijinmu mai gaskiya ne, ko iyayenka ne suka ce ɗanmu mai gaskiya ne, ko ‘yan uwanka ne suka ce ɗan uwanmu mai gaskiya ne, ko abokan aikinka ne suka ce wani abokin aikinmu mai gaskiya ne, ko siyasa kake aka ce wani mai gaskiya ne, ko kasuwanci kake aka ce wani mai gaskiya ne, ko aikin gwamnati kake aka ce wani mai gaskiya ne, duk inda kake dai, ko malanta aka ce wannan malami ne mai gaskiya, to siffanta ka da wannan gaskiya, an siffanta ka da siffofi guda hudun da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce in kana da shi baka yi asarar zamanka a duniya ba. Ka tafi da shaidar gaskiya, ka je wa Allah a matsayin mai gaskiya. Yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah ya ce a gabana gaskiya za ta amfani mai ita. Duk mai gaskiya ya zo gabana, to gaskiya ce za ta amfani shi. Sannan na biyu, hibzul amana, kiyaye amana, riƙon amana, kula da amana, tsare amana, bayar da amana. Wannan sifa, kaji an ce wane yana da amana, yana da riƙon amana, ai mutum ne mai amana. In dai amana ce a nemi ne, in dai za a yi harka amana a saka ne, in dai wane ne ba matsala ta ɓangaren amana. Kaji ana ta faɗan wannan har ta zama siffarka, ta zama halinka, ta zama ɗabi'arka, har ka mutu da wannan sifa ka je wa Allah, to ka tabbatar ka yi wa lahira kyakkyawan zuwa. Amma aka ce wane in dai cin amana ne shine na ɗaya, ai wane wajen cin amana ba a magana, wane ai maciyin amana, aka yi ta faɗa a ofis ɗinka ana faɗa, a makarantarka ana faɗa, a rayuwarka ana faɗa, ko ina ka shiga ana cewa wane ba shi da amana, har ka mutu da wannan sifa, to ka je wa lahira da mummunar sifa. Saboda ka kalma amana, riƙon amana, faɗar amana, aiki da amana, Riƙon amana, halasci, cika a waɗannan wannan sifa ta biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana da ita baka yi asarar abin da baka samu ba a duniya. Na uku, wa husnul khuluq, ka zama kana da ɗabi'a mai kyau. Mutane suna jin daɗin zama da kai. Ka iya ma'amala, ka iya zamantakewa, ka iya haƙuri, ka iya juriya, ka iya kau da kai, ka iya yafiya. Za ka yi rayuwa da mutane iri-iri, wani sakare, wani wawa, wani mai hankali, wani mace ce fa a siffan namiji, wani namiji ne a siffan mace, wani biri ne a cikin siffan mutum, wani kura ne da rigan mutum. Haka za ka ta ganin mutane iri-iri, kai ta ɗagan ɗabi'a iri-iri, kai ta abokai iri-iri, kai ta ‘yan uwa iri-iri. Wani a cikin gidanka za ka fara samun matsala daga danginka, daga ‘yan uwanka, daga shaƙiƙanka, daga li'abbanka, daga li'ummanka, wasu daga unguwarku, wasu daga ‘yan uwanka, wani daga danginka, wani abokan aikinka. Kai ta ganin abubuwa iri-iri da ɗabi'u iri-iri da halayen mutane iri-iri. Za ka gane cewa mutum shi kaɗai ne, wato za ka gan shi a siffarsa iri ɗaya amma a ɗabi'arsa kowa daban ne. Duk mu biliyan 8 ɗin a duniya babu wanda aka maimaita. Ba wanda aka maimaita. Yanzu haka mutane sama da biliyan 8 suke rayuwa a duniya, amma babu ƙwaya ɗaya da aka maimaita, babu biyu da aka maimaita guda ɗaya iri ɗaya. Kowanne daban yake. Kowanne daban yake. Za a gan shi mutum ne amma kuma kowa ɗabi'arsa daban, kowa halinsa daban. Wancan yana da wancan, ba shi da wancan, wannan yana da wancan, ba shi da wancan, wannan yana da wancan, ba shi da wancan, wannan ya cika a can, ya tawaya a can, wannan ya faɗi a can, ya tashi a can. Haka duk ɗabi'a mutane take. To yadda za ka zauna da mutane, wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan, yadda za ka iya zama da mutane, kowa ka iya zama da shi, wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Allah ya maka arzikin yadda za ka iya zama da iyayenka, ka zauna da danginka, ka zauna da maƙotanka, ka zauna da abokan aikinka, ka yi aure, ka zauna da iyalanka, ka haifi 'ya'ya, ka kula da 'ya'yanka. To waɗannan ɗabi'ar ba kowa Allah yake ma wannan arzikin ba. To wanda Allah ya ba shi arzikin iya zama da mutane, da haƙuri da mutane, da juriya da mutane, da karɓar yanayin mutane, wannan Allah ya masa babban arziki. Sannan na huɗu ya ce wa iffatu mat'amin, da kuma cin halal. Ya zama kuɗin da ke shigowa hannunka na halal ne, hanyar da kake kashe su ma na halal ne. Nan ne fa ake da matsala sosai. E, yaki halal yaki haram, wannan zamanin ya yawa. Wallahi sai dai Allah ya yafe mana. Komai ya zo ba ma tambaya daga ina yake, inda ya shiga aljihu shikenan kawai. Sai a kalmar sha a istighfari, a shiga masallaci a yi sallah, a istighfari kafa uku, a tashi a tafi. Me kake ci ba ruwanka, me kake sha ba ruwanka, inda ya shiga aljihu shikenan. Ƙarya ta yi yawa, ha'inci ya yi yawa, zamba ya yi yawa, ƙwace ya yi yawa, cin zali ya yawa, cin amana ya yi yawa, sata ta yi yawa, ha'inci ya yi yawa, a ci bashi a ƙibiya ya yawa. Annabi alaihi salatu ce duk wanda ya ci bashi da niyyar ba zai biya ba, zai gamu da Allah ranar alkiyama a matsayin ɓarawo. Yau bashi ya zama alfahari ake ma da cinsa. Annabi yana neman tsari minal min alam auzuka minal hammi wal hazani, wa a'udhu bika minal ajz wal kasali, wa a'udhu bika minal jubn wal bukhli, wa a'udhu bika min galibati daini wa qahrir rijal. Nana Aisha tace ya Rasulullah, me yasa kake yawan addu'a akan bashi? Me abin tsoro a bashi? Kullum kake ta addu'a Allah ya raba ka da bashi, Allah ya raba ka da bashi. Yace Aisha, duk wanda ya ci bashi sai yayi magana ya ƙarya, sai alƙawari ya saba. Zan biya, gani nan zan taho, zan kama, insha Allah gobe za mu haɗu, kuma duk ƙarya yake yi, kuma duk bashi ya jawo masa, kai ta ɓoye ɓoye. Shi yasa a mazhaban Malikiya suka ce in ka ci bashi mutane suna ta neman ka ruwa a jallo ba su same ka ba, ka ɓuya saboda suna so su ci mutuncinka. Sai wani ya ce ai kuwa yana zuwa sallar juma'a, tunda dai ai musulmi da dole zai zo juma'a, mu ɗebo 'yan sanda mu tare shi a ranar juma'a. Suka ce yi zaman ka a gida kai azahar, saboda musifar bashi. Aka ce tunda ya ƙi kamuwa a tare shi ranar juma'a. Suka ce daga cin asbab guda 12 da ke sa mutum ya takhallufi bai zo juma'a ba a yafe masa, akwai mutumin da ya ci bashi ya kasa biya kuma ake neman sa ruwa a jallo. Da aka neme shi aka rasa, aka ce af, mu jira ranar juma'a, tunda dai musulmi ne ai dole ya zo juma'a. Saboda aka sai aka target ɗinka, aka ce bari ya fito juma'a. Suka ce in ka tabbatar ana nema a kama ka a ci mutuncinka, to shikenan. Suka ce kai azahar a gida. Ya ce ai ko ba a gan shi ba, to ya mutu ne ina jin, dan mun je juma'a can ma ba mu same shi ba.
Saboda hatsarin bashi. To, cin haram, kuɗin haram, ƙarya, zamba, ha'inci, tauye mudu. Nan muna magana da masu abin nan ɗin Consumer Protection Agency, suna faɗar irin ha'inci da ake a siminti, irin ha'incin da ake a gidajen mai, irin ha'inci da ake a buhun shinkafa, irin ha'incin da ake 'yan kasuwa nan suka zo daga kasuwanni suna gaya mana, hatta irin shadda da ake yi yanzu sai mutum ya je ya ce a rage quality, a tamfa a rage quality, wani a rage quality kuma a rage yawan yadin. Maimakon ka samu yadi 10 sai ka samu 8.5 ko 9, an cire ɗayan. Komai an rage nauyinsa, an rage kwalitinsa, an rage kyansa, an rage saboda ha'inci. Rannan shinkafa aka siyo aka samu wani gunguman dutse a tsakiya. Gunguman dutse aka saka a tsakiyar masara da tsakiyar shinkafa. Mutum ya je ya zazzage abin nan ya haɗa da kaza a cakuɗa a siyar. Ko mutum ya ce ya yi arziki, amma aka ci sa ya zo ya gina masallaci. Dan Allah wannan abin ba abin kunya ba ne. Waɗannan ɗabi'un masu kyau ne. Cin dukiya haramun an mai da shi ya zama jiki. Cin haramun ya zama ɗabi'a. Ba ma a wato kiyayewa. Da za ka ji ana zuhudu, gudun duniya, yanzu duniya ce take gudun mu. Da ana cewa mutum ya zama mai kamewa, ya zama mai haƙuri, mai juriya. To amma abin da ya jawo yanzu komai sai da kuɗi. Komai daman aka ce in dai aka mai da komai ya zama kuɗi, aka cire zumunta, aka cire tausayi, aka cire rahama, aka cire jin ƙai, aka cire haɗin kai da son juna, aka ce komai kuɗi ne zai yi, to fa jama'a za su nemi kuɗin nan ta kowace hanya. Ga yanzu ko karatu ne sai a ce kai wannan course ɗin an fi samun kuɗi. Karatun ma zama neman kuɗi, kai waccan sana'ar an fi samun kuɗi, kai kaza an fi samun kuɗi. Duk da neman samun kuɗi aka juya tunanin mutane koma ko ina. Shiga kaza za ka yi kuɗi, wane ya yi kuɗi. Yanzu kawai digima mata suke ta faɗa, yanzu wasu mata suka same ni a ofis. Suka ce malam ka gan mu nan duk zawarawa ne, duk aurenmu ya mutu. Kuma kasuwanci muka shiga online. Wata ta zo ta gaya mana ribar da ake samu. Dama da na ake jan matasa. Ana samun muguwar riba. Muka sai da kayan ɗakinmu, muka aro na makota, muka har haɗa, muka haɗa wa matan nan ta tafi da kayan ta gudu. Yanzu yawan zuwa da ake da 'yan sanda gidanmu, kullum mai gida ai salama ina matarka, gobe a zo da police, jibi a zo da jami'in tsaro iri kaza, gobe a zo da takardar kotu, gata a liƙe maka sammaci. Suka ce kai ba za mu iya ba, ku tattara kayan ku koma gidajenku, in kun ware matsalar kwa dawo. Wanda suka samu da sauƙi kenan. Wasu kuma suka ce a gaskiya tunda kun ɗauko rigima ana bin ku kuɗi, to ga takarda kusan da dare muku. Saboda ba a san a je kasuwa, ba a san a yi aiki, kowa so yake samu kuɗi a huce. Ya ka tare da matashi yana sallah yana Bitcoin, yana sallah yana mining, yana sallah yana duba. Wani ma nuna yana karatun Qur'ani yana dubawa. Yaya, me aka yi ne, me ake ciki, me ya faru? Nema mutane suna nema su haukace fa. Ana nema a haukace. So da an kwaɗaitar da kai riba, an kwaɗaitar da kai samun kuɗi. Za ka samu kuɗi, za a samu kuɗi da yawa a huce, kana zaune kana danne dannen waya. Baka je kasuwa ba, baka kasa ba, baka siyar ba. Wani ya zo kawai ce maka ana samun kuɗi. Kuma a samu 'yan ziga su ta ziga da 'yan kore su ta kore cewa wani ya ce ni na samu, ni ma ɗin nan na samu. Sai ka ce ah, ga wani ya samu, ƙara. Wasu ma yanzu caci caci guraren caci suka bubbuɗe. An buɗe wata caca, me sunanta ma? Menene? Waye Naija? To yanzu ita ake ta yi matasa. Yanzu wata ta kawo mana ɗanta, Hizba ta zo ta fashe mana da kuka. Ɗan ya je yanzu duk ya sai da kayayyaki, ya cici basukan mutane, an zo an kama uwar, gidansu da suke ciki an siyar. Ta sai da gidan, ta je ta karɓo shi. Komai ta ce yanzu gidan haya ma babu inda za ta zauna. Kuma ɗan yanzu ta je ta kai shi Hizba, wai a riƙe shi a Hizba. Hizba suka ce ai mutum baya wuce kwana 2 a nan. To da ki zo ki ɗauki ɗanki. Wai ina za a kai shi? To ina za a kai shi kuwa? Ai ki koma da shi gida. Ta ce to ai an sai da gidan. Ya ji haɗa ko rigima, an gaya masa ana ta shiga caca a samu kuɗi, sai ya je karɓi kuɗin wancan ya shigar, ya karɓi kuɗin wancan ya shigar. Ita kuma uwa a zo a tafi da ita, a ce sai ta biya kuɗi, ga yarjejeniya ɗanta ya sa hannu ya karɓi kuɗin mutane. So mutane sun haukace caca, wato wannan irin kasuwanci na harigido, na rashin kan gado.
Ai ta cewa za ka samu kuɗi, za ka samu miliyoyi. Ka ɗauka je ka buɗe kanti a kasuwa, ka kasa ka siyar, ɗan ribar da ka samu kai haƙuri da ita. Amma waɗannan rigingimu sun sa yanzu an shiga neman kuɗi wurjanjan. Musifar neman kuɗi fa ta sa mace ta sa an yi kidnapping ɗin mijinta, miji ya sa an yi kidnapping ɗin matarsa, ɗa ya sa an yi kidnapping ɗin ubansa. Nan muna 'yan zagaye-zagaye muka kamo wata mata, ashe ta taho daga garinsu, ta ce wa mijinta barayi sun kama ta suna neman miliyan 30. Ashe da ita aka haɗa bakin an biya miliyan 30 ɗin a raba da ita. A kamo ta, shi ko miji yana can ana ta ƙara rage ƙara rage har aka sako miliyan 10. Yana ta ƙoƙarin samo kuɗi ya ceto matarsa, a ce matar ce ɓarauniyar. Gwamnan Katsina na je muna gaisa da shi, yake gaya min wani gari mai garin shi ne 'yan fashi suke ba kuɗi su zo su kashe mutane su yi kidnapping a garin. Da aka kama wani daga cikinsu sai yake cewa ai shi kansa dakacin garin shi ma memba ne na 'yan kidnapping ɗin. Aka je aka taho da shi, da ya ci duka ya amsa kuma ya faɗi kuɗin da aka saka masa 700,000. Ma aka zo a kashe mutane wajen 17 a garinsa. Yace malam, musifar jama'a da yawa sun shiga harkar nan saboda ta kuɗi ce. Sai ka ga mace informer, kana nan gida matarka ce za ta gaya ɓarayi ka zo da kuɗi. Mai gari ya gaya ba jama'a talakawa na sun tara kuɗi ku zo ku kashe su. Kara makalla, wannan wani irin musifa ce. Masu sai da harshashi da aka nuna min wata ran a Zamfara, gwamnan Zamfara muka je da shi headquarter da aka kakama mutane ana zazzakulo su waɗanda aka same su da harshashi suna siyarwa, da masu kawo bindiga, da masu kawo harshashi, da masu ɓoye wa 'yan fashin kuɗi a cikin gari. Malam, abin zai baka tsoro. Ga wace irin al'umma muke, shi yasa abin yake karewa ashe. Saboda haka wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ƙarshe, idan mutum wallahi bai tuna na lahira ba, bai ji tsoron Allah ba, ya ce sai ya samu kuɗi ta kowace hanya, to ba abin da ba zai ba. Zai yi tsafi, zai yi shirka, zai yi fashi, zai yi ƙwace, zai kidnapping, zai sata, zai algus, zai sane, zai yi zamba, zai ci rashawa. Yanzu amma kaka kuskura wata shari'a ta haɗa ku da wani. Ita kanta shari'a yanzu ta siyarwa ce. Tun daga jami'in tsaron da zai zo ya arresting ɗin mai laifin, daga na ake fara ciniki. Akwai wanda yake gaya mu ya ce malam, wani mutum ne ya damfare ni miliyan 60. Ya damfare ni, babban ɗan kasuwa ne a garin nan, ni da shi yake gaya mu, ya ce ya damfare ni miliyan 60. Saboda haka sai ana taro sai na hango shi. To tunda ni shari'a bata ce in kama shi ba, sai na bugawa jami'an tsaro cewa mutumin nan da na kawo report ɗinsa ya damfare ni miliyan 60, gashi na gan shi a wajen wani taro. Saboda haka da Allah ku zo ku kama shi. A suna da lambarsa, sai suka bugo masa waya. Mai gida, mutumin fa ya ganka, ya ma kira mana waya mu kama ka, kai maza ka bar gurin kafin mu zo. Yana ganin sa ya tashi ya je ya shiga mota ya ce yana ta musu waya, zai fa fita, zai fa fita, suna ga muna a hanya, ga munan gosulo ya riƙe mu. Sai da suka tabbata ya fa gurin aka zo wu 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 wu, ina yake, ina yake? Yace Allah ya isa. Su suka kore shi daga gurin. Yace ga barawanka ya ki kamuwa, barawanka ya ki kamuwa. Sannan ka kama shi kuma lauya, naka lauyan ya ci, nasa lauyan ya ci, wata ran ma su biyu ne za su haɗa kai. Ce nawa ka karɓo a hannunsa, nawa ka karɓo a hannunsa. ‘Yan masu zage-zagen duka ji ana yi a rediyo duk na business ne. ‘Yan wani sojojin waye-waye ɗin nan haɗuwa suke kai zunguro ɓangaren can, nima zunguro ɓangaren can, abinda ka samo da na samo sai mu raba. Yanzu mutum yana ihu ba a daidai ba, duk ba gaskiya. Zuma ce kawo. In ka tafi kotu alƙali nan ma ciniki za a yi. Kai, la haula wala quwwata. Shi yasa wani ya ce kai, daɗin lahira da yake Allah ne zai yi abin da kansa. Shine daɗin lahira. Da Allah ya ce inna ilaina iya, inna ilaina iya, summa inna alaina hisabuhum. In alayka illa albalag wa alaina alhisab. Allah ya ce duk ku abin da za ku yi lahira ni zan yi hukunci da kaina. To daɗin wanda aka cuta kenan da ya zama Allah ne zai yi.
Babu rashawa, ba cin hanci, ba yare, ba ƙabilanci, ba na nesa, ba na kusa, ba babba, ba ƙarami, ba mace, ba namiji. Allah ne zai hukunci da kansa ranar alkiyama. Shi ne kawai abin da mutum zai ji daɗi a ransa, cewa duk abin da aka yi ba daidai ma aka je lahira sai an sake, kuma wanda zai sake ɗin Allah ne. Amma da yawa waɗanda suke kulle, wallahi ba kulle su ya kamata yi ba. Wasu da suke sake da yawa kullallu ne. Waɗancan rashin gaskiya ne ya kulle su, waɗancan kuma rashin gaskiya ne ya sake su. Saboda shari'a an daina yin ta gaskiya, an daina yin ta Allah, an daina yin ta adalci. Saboda haka kai duk yadda za ka yi, kakka ba mutum dukiyarka ka ce ku je kotu. Kakka kuskura kuɗinka ya shiga, ka riƙe kuɗinka a hannunka. Duk abin da za a yi shi ƙiri da muzu. Kakka ga dogon gemun mutum ko ka ga shigarsa ko rawaninsa ko kaza ka ce ka bashi. In ya cinye, to fito da su sai ka ga mun tashin hankali. Riƙe kuɗinka a hannunka, duk abin da za a yi, za a je a bugo takardun ƙarya fa a siyan maka da fili. Sai ka siya, wallahi sai a zo a ce takardun na jabu ne, kuma can lan ne suka ce maka masu kyau ne. In ka ba da kuɗin kuma sai ka rufta, kuɗin sai su ƙi fitowa. Rigingimun kuɗi sun yawa, rigingimun ƙasa sun yawa. Shi yasa kana cikin gidanka ma za ka rubuta "not for sale". Ba ka wallahi kana cikin gidanka kai da iyalanka, wani zai zo a tsaya a gabanka ya sayar da gidan ya tafiyarsa. Ba haka ake ta rubuta ba? "Please not this land not for sale, beware of 19 419." Wani ma 9 ɗin uku na ga ya sa a gaba, 419999 isa uku. Ba na siyarwa ba ne, a kula. Wala wani sai je ya sai da gidanka, ya sai da filinka, ya sai da gonarka. Kana nan ciki. Shi yasa an kana da fili ko kana da gona, ka dinga zagayawa, kuma ka je ka ɗan yi kaftu a gurin, ka ɗan yi foundation ka gani. In baka wani an siyar, kana nan zaune sai kawai ka shiga rigima. A ji a yi takardun ƙarya a shiga rigima, saboda kowa kuɗi yake so. Da aka zamba ta yi yawa, ha'inci ya yi yawa, zalunci ya yawa, cin dukiya ya yawa, ƙarya ya yawa, ha'inci. Wata ran sai ka gama da wa ma za ka yi mu'amala ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah azurta ka da kamewa na abin da zaka ci, ka samu babban arziki. To nan shine kalubalen mu. Allah ka shiryar da mu, ka shirya ɗabi'ar mu, ka shirya halayen mu. Allah ka shiryar da mu, ka shirya halayenmu da ɗabi'o'inmu, ka yafe mana kurakuranmu da laifuffukanmu da muka aikata na ganganci da na mantuwa da na kuskure. Allah duka yafe mana. Allah ka gyara mana halayenmu da ɗabi'o'inmu. Allah ka sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau, mu gama da duniya lafiya. Allahumma nas'aluka min alkhair kulli ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Wa na'udzu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam. ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.